Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na dan karamin lokaci. Kamar da na ce muku cewa malamai da muka saba wannan shiri da su, yau mun dan canza salo. Na yi babban kamu, wato mun shigo da wannan shahararren malami. Sai kuma watakila wasu ku dai kun gani a kan pages mu lokacin da muka yi sharing ɗin cewa ko kuwa posting cewa malam zai shigo mana a gida a yau. Muna tare da wato Sheikh Dr. Abdullahi Uthman Gadon Kaya daga Najeriya, yana tare da mu a nan gida, shahararren malamin. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Masha Allah.
Muna matukar farin ciki da murna da samun ka a gida a yau. Ina tuna wancan shekara da na shigo Kano a Najeriya. Ina tama wannan shi ma ne farkon shigowa na Najeriya gaba daya. Na zo har masallacin Usman bin Affan daga kofar Gadon Kaya.
Masha Allah. Eh, ƙwarai.
Ina tare da Malam Thalis. Muna tare, na zo neman malam. Na ce in Allah ya yarda she na je na ga malam. Muna shigowa wancan wata, wancan shekara watan Disamba kenan. Lokacin nan ban yi sa'a ba, ba malam.
Gaskiya ne.
To ashe Allah ya shirya ko ya kaddara za mu hadu ne a nan studio na.
Alhamdulillah.
To muna farin ciki da samun ka a yau.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ya Ghana?
Alhamdulillah, masha Allah, mun gode Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To, ainihin shirin da ina ta ma na sha kallon ka wani lokaci ina scrolling a TikTok ko a Facebook, shi kaga kamar ko a YouTube ma shi kaga kamar na zo na bullo akan irin wannan shiri kana yin ta da ɗaya daga cikin bayin Allah wanda ke shi ma ana turo tambayoyi, shi malam na ta bada amsoshi. Ina ma tuna wasu tambayoyi ma da ake yi. Akwai ranar da na ji kake cewa wai wannan shiri ma da ake yi, shirin na amsoshi da tambayoyi kenan ko? Da tambayoyi da amsoshi dai.
Haka.
Akwai ran da kake cewa wai wannan shiri ma mafi yawancin tambayoyi game da aure ne ake yin ta.
Tabbas.
Na zo a nan kan wanga dandali nake cewa malamai, na ce ai shekaran jiya ma ina kallon dokta daga can Najeriya yake cewa ai mu ma a nan the same shiri haka, the same problem ne nan gaba.
To,
shi ma da ka bude wayoyi zan ce maka 80% of the questions da ke zuwa batun aure da rabuwa ne.
Kai, kai.
Ne ko yawwa yasa na tuna ma na zama nan na ce kamar ina kallon Dr. Abdullahi Gadon Kaya shekaran jiya, shirin shi yake wannan magana.
Ƙwarai kuwa.
To gashi kuma Allah ya sa za ka zo ka yi irin wannan shiri a nan kasa.
Gaskiya
Allah ya sa mu dace. Kawai dai za mu dan canza salo kaɗan mu yi tambayoyi. Idan muka kare kuma za mu dai duba batun waye malam da sauransu. Da yawa an san Malam Abdullahi Gadon Kaya, amma waye malam ba a sani ba wani lokaci. Yasa idan shiri ya kusa zo karshe, she mu dan duba profile ko mu shiga biography ka kadan da ma alakan ka da malamin mu Sheikh Jafar Mahmud, Allah ya ji kansa.
Amin.
Sai mu shiga a cikin wurin nan kuma insha Allahu. Ta haka masu kallo, kamar yadda na riga na faɗa, idan muka dawo za mu bude phone lines nan kai tsaye ku yi tambayoyi. Malam na gida. Idan ka bude ka yi, idan ka kira ka yi hakuri ka rage muryan TV ka ko kuwa ka sa shi mute saboda mu samu mu ji juna da kyau ko mu saurari juna da kyau. 0553 683 010, 0553 683 010, 0553 683 010. Kindly lower the volume of your TV set if your call is being answered and
Salamu alaikum, Malam Amir.
Na'am, Hajiya Kate, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya, ya dai? Hello, Hajiya. Hajiya, ki sake kira kuma, kin kusa sa'a ma gashi nan. 055. Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, mai gida, ina kwana?
Malam Amir Muktar.
Na Amir Muktar dai, ga malam zamne nan. Na'am. Na'am.
Muna barka da Ghana.
Bawan Allah, hello? Hello? Okay, kindly drop that one and pick another call for me. Yankuri ka ku dan lower volume TV kunna. Hello, salamu alaikum. And if your question is sensitive, there's no need mentioning your name and your location. Yankuri. Wani tambaya na nan ba shi ka kira sunanka da inda kake kira ba. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Na'am, mai gida, ina kwana? Na'am. Wow, har yanzu muryanka na kasa, mai gida. Alex, kindly drop that call. The voice is down. I hardly hear him. Har yanzu muryanka na kasa. Kusa da kyau ku. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, mai gida, ina kwana?
Alhamdulillah.
To, me na'am.
Da ban so ban da wani tambaya ne da zan yi, amma cikin magananka game da batun contestants da suka yi wannan gasa. Ka nuna muna ko ka faɗi kamar wayansu sun zo ana cin ma Baina TV mutunci wanda bai dace ba. Ka san wayannan mutane suna nan da yawa. Ka san ana yin maulidi ko kuwa?
Mai gida, I think we're having a mun yi shiri musamman da contestants mu yau da dare, so you should try and call and then we discuss that one. Hello, salamu alaikum. Lower the volume of your TV set. Hello, salamu alaikum. Na'am, mai gida.
Barka. Na'am, barka da safiya.
Na'am, barka ka dai, mai gida.
To, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
To, masha Allah, professor ne daga Teshie Estate.
Okay, professor daga Teshie Estate. Okay.
Masha Allah, to ina yi ma malam barka da zuwa.
Okay.
Malam dai mun ci amfani shi kwarai kwarai da gaske.
Masha Allah.
Allah Ubangiji ya kara mishi ilimi da fahimta.
Amin ya Allah.
Kai kuma Amir Muktar, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaukaka ka.
Amin ya Allah.
Allah kai ka mafi alkhairi cikin rayuwanka da familinka baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
To, na muku fata dai, na yi ma malam barka da zuwa Ghana.
Okay, me tambayan ka, ko baka da tambaya?
To, na dai mishi marhaba dai tukun.
To, mun gode.
Na mishi marhaba.
Okay, mun gode. Wa alaikum salam wa barakatuh. 0553683010, 0553683010. Na'am, hello, salamu alaikum. Kun iya kuma ku send mana questions ku on the same number akan WhatsApp ko kwa text message. Masu kallo mu akan Facebook kuma, you can equally send your messages, your questions on Facebook. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Ina kwana?
Lafiya.
Khair. Me tambayan ka, mai gida? Hello. Hello. Okay, me shi na sauraron kansa cikin TV. Zero. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na, mai gida, ina kwana?
Lafiya.
Masha Allah. Me tambayan ka?
Na ku tambaya na shine, bayan gaisuwa, muna ma malam maraba da zuwa Ghana.
Masha Allah.
Da alheri, Allah kuma shi lafiya.
Amin, amin.
Tambaya na batun suna Shuraim.
Shuraim.
Wani tambaye kaman ya sa ma diyan shi suna Shuraim, shi wani ya ce mai kaman ba suna ba ne. Wanda ya sa Sa'ud ya fi. Wai Shuraim na ba suna ba ne, shi ke son tambayi malam, Shuraim da ke sa ma yara gaskiya suna ne ko ba suna ba?
Okay.
Jazakumullahu khairan.
Amin wa iyaka. Okay, mun gode sosai. Na tuma that's our first question. 0553. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum, malam.
Na'am, Hajiya Kate. Wa alaikum salam.
A gaishe mini babban malamin mu. Ina jin daɗin shi, wa'azin shi kan TikTok. Allah ya kiyaye shi.
Amin ya Allah.
Allah ya tsare shi, na gode.
Amin, amin.
Ya kiyaye ku duka. Malam ne ya hankuri, maganan batun da aka yi na Umma Show na.
Na, Hajiya, da ina so mu aje magana Umma Show jefe ba, da dare sai mu discuss wannan.
Magana ya ci.
Okay, hello. Jama'a ku yi hakuri, malam na nan ga ya ba da answers, okay? Da magana Umma Show, let's put that aside. Da dare we'll have a program on that, inshallah. Hello, salamu alaikum. Na'am, hello. Hello, salamu alaikum.
Okay. 0553683010. Hello, salamu alaikum. Hello? Wa alaikum assalam, mai gida. Sannu ka dai, na'am. A Nuruddin, na'am, na'am. Nuruddin daga kasuwa ko? Amin, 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 amin. Amin, na me tambayanka?
Mutum ne yana kuskure, ta wani hanya za ka bi ka nuna mai kuskure ya gyara?
Okay.
Na fara kan tambayar da ke.
Na'am.
Misali, a miji sana kana kan wani ba daidai ba, ta wani hanya za su yi ma nasiha?
Na'am, idan wani na abu, na'am.
Na fata ka fahimta.
Na'am.
Malam ya muna bayani game da batun wannan.
Alright, mun gode. Na gane. Okay, 0553683010, 0553683010. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Hajiya, ina kwana?
Wa alaikum salam.
Hajiya, yi magana cikin phone na kake.
Wa alaikum salam. Yankuri kwallahiya.
Lafiya lau, Hajiya.
Muna ma malam sannu da zuwa.
To, malam na ansa.
Allah ya koma da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
Yankuri, ina da tambaya kan batun aure na ne.
Na'am.
Eh, gaskiya ni dai na yi aure, da na yi aure kuma irin matsalan da ake ce ana samun gidan aure. Na ce na taba samun wani, na yi ma Allah kariya.
Masha Allah.
Mazan mijina, kannin shi, kowa na son batuna. Kuma mijina da na aure shine babba gidansu, kannin shi ma matan shi duka sun girme ni. Amma mun yi zaman lafiya. Suna ba ni girma kamar yadda suke ba yayansu girma. Yau ya rasu. Always na magana wai dai mijinka ya rasu, yaran addu'ansu zai bi babansu. To mu matan nan kuma da mazan su, mijina ya rika ni yadda ya kamata, ya zauna da ni zaman lafiya, muka rabu lafiya. Ni ma ne mai addu'a, yaya addu'a na yake a wurin shi? Shi na ce zan tambaya.
To, baiwar Allah, Allah ya saka miki da alkhairi, mun gode sosai. Irin wannan shaida da ke yi ma mijinki. Na'am. 0553683010, 0553683010. Na'am. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am.
Yankuri, ina da tambaya, malam.
Na'am.
Kai mutum laifi, ya kai wa Allah saboda addinin musulunci ya yafe maka abin da ka yi. Sai ya ce a'a, shi ba shi ba kai. Yankuri, menene?
Hukuncin, okay. Wato ka yi wa mutum laifi, shi ka ce ya yafe maka, shi ya ce a'a ba zai, saboda musulunci shi ya ce ba zai yafe ba, ko ba haka ba? Alright, thank you. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam, na'am, ina kwana?
Muna da shi mana. Malam a jikin ma sallar mun karbe shi.
Okay. Malam, wai ana maka sannu da zuwa.
To, muna amsa.
Na'am.
Akwai abu da yana har wa yau, wannan abu gardama na ciki. Ina so malam ya muna bayan ko ya samu clear.
Na'am.
Kuma understand shi ne maganar nan ne. Ana gaddama to kaman kai musulmi ka fita ka shiga cikin church ka je ka ga.
Na'am. Okay, unfortunately bai tsaya ba, but abin da na ji dai musulmi na ya shiga coci ne. I think we'll answer that ko ba da shi ne question number, maybe we can just clarify that one, insha Allah. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Sheikh Amir, kullum na san tashi lafiya.
Lafiya lau, ga Sheikh nan, ga Amir Muktar kenan ga, na'am.
To Amir, yayanka ne, kaninka ne, master ka ne, MD Photos ke magana.
Oh, mai gida, ya komai? Baka zo ka yi ma malam picture ba ai.
Eh, ba da malam, na gaisuwa, barka da zuwa.
Muna godiya, Allah saka da alheri.
Taimaka mana.
Masha Allah.
Madalla.
Malam, tambaya na ne na farko shine, wani ya yi tambaya kamar misali idan yana alwala yana ya shakku cewa kamar hannun da ya wanke ko bakinsa ne wanke ruwa ya wanke biyu ne ko uku. Isa idan yana mai haka nan ya zai yi? Sannan kuma idan ya ce yana cikin sallah kuma wani lokaci yana ya shakku cewa kamar bai yi kabbara ba ko kuwa bai karanta Fatiha ba. Sai wannan kuma in yayi ya zai yi, ko wani irin bayani za a yi mai? Sannan kuma karshe shine tsakanin maybe misali mutane na zaune, sai in zo in ce musu ina kwanan ku, Da ka ce ka yi musu sallama, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wanne ne mafi alheri? Ko kuwa idan na ce ina kwanan ku, ina sana da lada ko ban da lada? Sannan ƙarshe ina son a yi matasa nasiha game da wurin sallah. Muna samun matasa suna wasa da wurin ibada sosai. Isa malam muka samu haka yi muna bayani sosai da za mu yi farin ciki. Malam, Allah saka da alheri, Allah kara fahimta. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. MD Photos, ina gayyatan ka gobe zuwa wurin program insha Allah. Ka zo ka yi mana pictures. Allah ya kiyaye ka MD, kwana biyu. Na'am, 055368301000. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum, malam.
Na'am, wa alaikum salam.
Wani lafiya, barka da lafiya malam.
Na'am, barka ka da hajiya.
Malam Amir, yi hankuri. Wani abu ke damu idan namiji mai mata biyu.
Namiji mai mata biyu, na'am.
Sai me yana da mata aura biyu. Sai in dai wani gidan, yaran wani gidan wani bai da lafiya. Sai mijin ya zai ga da karaman amaryan kamar amarya. Yau yayin yaran ta guda ba ta da lafiya, za ta kai ta hospital, sai ta ke ma naki ba zai je su ba ko makaranta. Sai ita karamar ta ce ta ji don tana son ta ji maganan mijin. Kuma ya ja kan lokaci in dai ita nata bai da lafiya, ita babban yaran ta sun wuce, amma ita karaman ba ta yi magana. Sai ta ce a yanzu dai diyana ko diyanki bai da lafiya, ni na bar yaro na ya je makaranta ko su. Sai kawo fushi, sai ta ranar nan ya zo zai doki yaran, yana na aje, sai doki yaran wani gidan ka je diga su kan waje da su bari tawa domin ni na kiya ban bari ya zamna gida da sauran nan ba. Ya zo tsakanin ya bata, na jariri na zo da yaran, tsakanin ya da shi ya bata 8 years kenan. Yanzu ake ya komo Accra. Sai lokacin na gaya mishi ya nemi min daki don gidan ya zama mini zafi kullum ina tsakanin ni da wani gidana, na ce tsakanin da wani gidana kadai ne. Mun zama mu yi ta fada, amma ya faru da mijin kuma sai ba kwanciyar hankali. Da na fito na komo, yanzu ka nemi mini daki ko da shekara ka zo ka yi ziyara da ni da yara na muna kira juna, alhamdulillah. Shi ya kiya mutanen shi rabi sai magana yana tana son aure ta yasa ta gaya maka abin da zai gyara tsakanin kai da ita. Sai ya kiya, yanzu aikin ya komo Accra. Sai ya zo ya ce mini kamar shi aikin shi ya komo Accra, amma ba ranar da zan kawo yaran na gaida shi. Na ce ba damuwa. Na gaida mahaifiyana ta ce ba damuwa, kai yaran ka gaishe. Idan na je kowane lokaci suka yana so ya amfani da ni, kuma bayan da ka zo kai namiji ne, kai ma ka yi karatu. Wani matana ina cikin son ki, amma na nemi daki ganga saboda aiki na ya komo Accra ga. Kin komo da yaran, ka ji maganan da matan da ta kai. Na ka taɓa yin wani abu ba, kenan kana son matanka ko ba ka son ta. Amma ta zo ziyara da kai, sai tana son ka yi amfani da ita. Kuma duban yaran babu.
Alright, Hajiya mun gode. Na gane abin nan tambayan. Allah ya samu dace. Ina ta mun dakatar da Alex, kindly halt the calls. Yes, so mun pick questions na guda-guda wayanda Allah ya bada dama muka yi muka ansa insha Allahu. Sheikh, to ga tambayoyi sun shigo.
Na'am,
ce ma ba zai yi wa na aure ba zai shigo ba. Taba dai zama a cikin wani kujera ban samu question na batun aure da rabuwa da sauransu. Allah ya kiyaye. Sheikh, na farko dai jama'a suna maka marhaba da zuwa a Ghana. Kuma na ta ma jiya na yi ma tambaya ko ka dandana jolofin mu, kuma ka tabbatar jolofin Ghana tafi na Najeriya. Sai ka yi murmushi, na ga bai son problem. Alright, na farko ya yi tambaya wai meye ma'anan Shuraim, don ya sa ma ɗansa Shuraim, kuma an ce Shuraim ba suna ne mai kyau ba, da ya zabi Saud ko me.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaisuwa ta musamman ga 'yan uwa na ƙasar Ghana gaba ɗaya da wanda suke kallon mu a nesa, a kusa ko nesa. Kuma na yi murna ƙwarai kasancewa ta a wannan gidan TV na Baina TV.
Wanda aikin alherinsu ya yaɗu sosai da kuma taimakon mutane da kawo abubuwa na ci gaban ƙasa da al'umma gaba ɗaya. Allah ya taimake ku kuma ya riƙo da hannunku ya yassare al'amura. Na ji daɗi da kuma 'yan uwa da suka yi ta bugo waya suna mana addu'a da fatan alheri da kuma ainihin wato roƙon Allah akan ayyukan da muka zo yi. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa. Kamar yadda aka saba, su matsalar sunaye, ba a cewa suna na Shuraim ba suna ne mai kyau ba, suna ne mai kyau. Suna ne mai kyau, Shuraim, Saud. Yawancin mutanen Hijaz, mutanen Saudiya suna amfani da wannan. Da haka sunan Shuraim bai da wani illa, ana iya sa sunan Shuraim. Kuma in an lura ma sunan limami ne daga cikin limaman Makkatul Mukarrama a da, Sheikh Saudu Shuraim. Da ka bai da wani illa, duk wanda ya sa sunansa wannan suna ba bai da laifi a ce. A iya abin da na sani kenan. Da ka suna ne mai kyau kuma amintacce. Fata na Allah ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Na'am.
Na'am. Sabawan Allah kaji. Tambaya na biyu ya yi tambaya wai ya mutum kamar kaga ɗan wanka ya yi kuskure, wani hanya ya kamata ka yi ƙoƙari a musulunce ka yi masa gyara?
To, shi kuskure, ɗan adam Allah ya gina shi akan yin kuskure dukanmu. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Duk ɗan adam mai kuskure ne, kowaye. Kai da zaka je kai wani gyaran, gobe kai ma zaka yi kuskuren. Da haka dukanmu masu kuskure ne, amma mafi alheri a cikin masu kuskure su ne in sun yi laifi, sun yi kuskure, suna tuba. Babu wani ɗan adam da ya kuɓuta daga ainihin wato fadawa cikin laifi ko kuskure. To tunda kowa yana iya fadawa a ciki, kenan ya kamata ka yi amfani da uslubi mai kyau wajen gyara wa ɗan uwanka kuskuren da yi. Manzo sallallahu yana faɗa cewa ka aikata wa ɗan uwanka abin da kake so kai ma a aikata maka, abin da kake so a yi maka kai ma ka yi. To wani hanya ne a shari'a ta tanadar na tasihul akhta, gyara kurakurai? Shine wato na farko, kamar yadda Imam mai littafin Muktasar Minhajul Qasidin, Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, ya yi bayani a cikin littafin, akwai matakai na yin gyara. Na farko tukunna, kai ɗin ka san wannan abun kuskuren ne, ya tabbata kuskuren ne, don kar ka zo kana gyara wa mutum abu wanda kuma ba kuskure ba ne, kai ne a wajen ka cewa wannan kuskure ne. Dole sai an yarda cewa kuskuren ne. Wataƙila yanzu suna mutane suna da different understanding akan abubuwa. Shi zai iya ganin abun a wurinsa kuskure ne, amma kuma a shari'a ba kuskure ba ne, ba laifi ba ne ba. To a tabbatar shin wannan abun ya zama kuskure ɗin da gaske ne, na ɗaya kenan. Abu na biyu, a tabbatar me yasa wannan mutumin yake aikata wannan abun. Idan yana yi, wataƙila kuskure yake aikatawa, ya san kuskure ne, amma wani situation ne, wani condition ne warranting yasa yake aikata wannan abun. Da haka kafin ka yi masa magana ka ɓata masa rai ko ya ji ba daɗi, ka gane menene uzurinsa, ma'ana ka ba shi uzuri. In ka zo yin maganan, ka yi masa magana da mana mai kyau ta yadda za ka buɗe masa ƙofa, ko da wataƙila yana yin wannan abin ya san kuskuren ne, amma yana aikatawa ne saboda wani larura ko wani yanayi. Zai iya yiwuwa haka. Akwai abubuwa da yawa, ba lokacin zan buga misali. A zahiri a ido kana ganin wannan abun kuskure ne wane yake yi, shi ma ya san kuskure ne, amma ba yanda zai yi ne, yanayi ne sa. Abu na uku, Ibn Qudama rahimahullah ta'ala yake cewa kuma ya zama idan ka yi masa gyaran kuskuren ba zai iya jawo wani problem ba wajen gyaran, kar ka ɓata. Wataƙila da kuna gaisawa, kuna magana, kuna mutunci da shi, to yanzu kuma ka zo ka masa gyara, zai sa addinin ma da za ka gaya masa ta dalilin wannan cewa ya yi kuskure ya zo ya ƙi abun ma.
To sai ka lura menene result idan na yi wa wani gyara, zai gyara ko bai zai gyara ba? Sannan idan na yi wa wani gyara, shin ba zai ja wani problem ba? Don a maimakon ka gyara abu a samu ci gaba, to kuma bayan ka yi gyaran ya zo ya lalata abu, to kar ka yi gyaran. Sannan kuma abu na huɗu ya ce akwai kudura, akwai iko, kana da daman ka yi gyaran. Ma'ana akwai gyaran da kana gani baka isa ka gyara ba. Kuma mutane mataki-mataki ne. Yanzu kai akwai wanda za ka yi masa magana ya kuskure ka gyara masa ya ji, amma ni ban isa masa magana ba. Ni yanzu watakila akwai wanda na isa in masa magana wajen ya yi kuskure ya gyara ya karɓa, amma kai in ka masa zai ce kai waye za ka masa magana. To mutane yawanci in za su yi gyaran kuskure ba sa tunanin waɗannan abubuwan. Yanzu misalin wani babban mutum mai matsayi ne sai ya yi wani kuskure, wani ƙarami haka wanda bai kai shi daraja ba ko ni kima ba, bai kamata ya tunkare shi ya ce zai masa gyara ba. A inda hali a samu wani sa'ansa wanda yake in ya masa magana zai ga girmansa. Wannan yana cikin fikihu ne a tasihul akhta. Kada wanda bai kai ba ya ce zai wani gyara. Duk da a shari'ar musulunci, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbi. Shari'a ta ce duk wanda ya ga munkari a cikin ku ya gyara shi, duk man ra'a. To amma malamai da suka zo fassarar hadisin sai suke bayani din cewa lalle ya kamata wane ya kamata ya gyara wane, wane ya kamata ya gyara wane. Yanzu kamar misalin shugaba a cikin al'umma, babban mutum, shugaba, jagora, a shugaban kasa, a gwamna ne, a wane ne, a wani babban malami ne ya yi wani kuskure, to ya kamata a samu wani mai matsayi mai daraja wanda in ya masa magana zai ɗauka, don so muke yi ya gyara, ba so muke ya fushi ya ce an raina shi, an zo an kaza da sauransu ba. Ina fata ana fahimta. To duka waɗannan abubuwan ya kamata idan an zo gyara kuskure, idan wani ya yi kuskure, to lalle a kula da su kafin mutum ya shiga cikin wannan gyaran kuskure. Kuma da ƙarshe malami yake magana cewa kullum za ka duba maslaha da mafsada. Shin menene amfani idan na gyara wannan kuskuren, amfanin da za a samu, sannan kuma menene wajen ƙoƙarin gyaran kuskuren ɓarnar da zai iya faruwa. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma akwai bayani na iya magana da uslubi mai kyau. Dukkanmu mu musulmi ne, amma wani a cikinmu ya fi wani ilimi, wani a cikinmu ya fi wani iya magana, wani a cikinmu ya fi wani gyara. Yanzu ba mamaki a muna wannan program na Amir, ka yi wani kuskure, wani sai ce bari in kira shi a waya zan yi masa kaca-kaca, kuma yana so ya gyara maka ne. Wani kuma zai kira ka ku yi dariya, ya gida, ya ƙoƙari, alhamdulillah, sorry da Allah akwai abin da ban gane ba fa a cikin maganar nan da kai kace kaza kaza kaza, da Allah na so ko zaka sake magana, amma ni na ji kaman ana cewa kaza kaza ne. Duba malam ya yi amfani da uslubi mai kyau, so yake ma gyara, suka ce oh I'm sorry, wallahi ina nufin kaza ne, ba haka nake nufi ba. Yanzu zaka haɗa wannan da ya gaya maka da wannan uslubi mai kyau da wanda ya kira ka ya ce bari ya buɗe maka wuta. To kawai a taƙaice idan an zo yin gyara, to sai ka duba waɗannan abubuwan da na faɗa gaba ɗaya kafin ka yi mutum gyara. Wani a ɗaki ne, wani room ne ya fi dacewa da kai, sannan sai ka isar da wannan. Da a ce masu da'awa, da a ce masu gyara mu'amala tsakanin su juna za su fahimci wannan, to da sun yi. Bari mu rufe maka misali. Yaro ne ya ga babansa yana shan taba. Yaro Ustaz ne yana zuwa makaranta multahi, ya ga babansa yana shan taba ko yana shan wiwi ko yana neman mata. Na'am, shi musulmi ne, lalle ya kamata ya gyara. To sai ya ce a'a, in na yi wa babana magana zai mun faɗa, zai ce na rena shi, zai daina kula ni, zai daina mun magana, zai ce daman ko kuna cewa kun fahimci sunna, kun rena manyan mutane, kun yi kaza. Akwai wannan tunanin. Ka fahimta? To ya zai sai ne babban mutum ko wani babban malami ko wani abokin babansa ko wanda ke sama da shi, sai ya sayar masa idea din, ya ce babana yana kaza, yana kaza, yana kaza, ina ganin ko za ka yi masa magana. To wataƙila ya masa magana sai ya fi tasiri akan shi yadda zai magana. Shine abin da nake nufi. Allah ba mu dacewa.
Amin. Jama'a kun ji bayani, masha Allah. Wato shi gyara ana yi ne wato da hikima da makamanci. There are so many factors to consider. Ba a tashi kawai ne shikenan bari je in yi gyara. Wani lokaci in za a je a yi gyaran shigan kamar ya haifar da wasu matsaloli da dama da makamancin su, so ana aunawa ne. Malam ya yi bayani Ya shiga a cikin dilla-dilla, ba sai na yi surutu a kan kuma ba. Malam, wannan ya ce ita da mijinta sun yi zama lami lafiya, masha Allah, wai abinda ake ce masa bacin rai ita bata gani wani a rayuwa ba. Har aka zo dangi gaba ɗaya ana girmama ta, amma dai yau mijin ya zama babu, Allah ya ji kanshi. Ta ce ana yawan cewa idan mutum ya bar duniya 'ya'yansa suna masa addu'a Allah ya fi karɓa. To ita da yake ta tabbatar da waton kyawawan halayya da kuma mutuncinsa da sauransu, ita fa?
Maganar cewa iyakance addu'a idan an yi wa mutum 'ya'yansa ne ake karɓa ba haka ba ne. Abin da ake nufi, waɗanda suka fi cancanta su yi wa mamaci addu'a a dole shine 'ya'yansa, don shi ne sababin zuwansu duniya, ta dalilinsa ko ta hanyarsa suka zo. Amma kowa a duniya yana iya yi wa mamaci addu'a kuma Allah ya karɓa, musamman matarsa. Yanzu matarsa ne ke kun zauna lafiya, a'a, tunda kika ci gadonsa kuma shi ma zai ci gadon ki, yana da kaso a gadon ki, ke ma kina da kaso a gadonsa, ai ba wanda ya isa ya raba ku ai ta hanyar addu'a. Matakin farko wanda za su fara yi wa mutum addu'a ya shiga ya tafi da wuri shine wanda yake cin gadonsa. To bayan su kuma 'yan uwa, dangi, malamai, abokanai da mutanen kirki wanda ake tsammanta musu bakin su yana tsarki, su ma in sun yi addu'a Allah yana karɓa. Amsar ita ce, idan wani a gefe can ba matarsa ba, ba ɗansa ba, yana iya yin addu'a Allah ya karɓa akan wannan mamacin, to ya za a ce matarsa ba za ta yi mai addu'a ba? Ko a cikin tahiya ma muna addu'a muna cewa wala ibadullahi salihina. A kowane musulmi yana yi wa ɗan uwansa addu'a kullum. Idan ka yi sau biyar salloli biyar ɗin nan, sai ka yi addu'a wa ƴan uwanka. A da ba a karɓa za a ce wala ibadullahi salihina. Da haka kowa yana iya kowa addu'a, amma wanda ya fi kusanci ma wanda yake macin gado, wanda yake kusa da shi, ‘ya'yansa ne, mamansa ne, babansa ne, da waye da sauransu. Da haka ba damuwa, ki je ki ta addu'a mijinki, kuma insha Allah ta'ala za ku haɗu a gidan aljanna. Kawai dai ki dage da ibada, ki dage da tsoron Allah, ki ta roƙon Allah haɗa ki da shi a gidan aljanna tunda kun yi zama mai daɗi. Allah samu dace. Na'am.
Allahu akbar. Sheikh, wannan kuma ya ce ka yi ma mutum laifi, ka ce don Allah don addini ka yafe mini, mai shi ce ai ba zan yafe ba, wai mai hukuncin wannan?
To, shi asali idan ka yi wa mutum laifi, abu guda biyu ne. Shi tsakaninka da shi ka masa laifi, shari'a ta ce idan muka yi wa junanmu laifin mu nemi afuwa, mu nemi yafiya. Umar ya yi wa Abubakar laifi wata rana, ya masa kuskure. An zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya sa Umar ya ba wa Abubakar haƙuri. Umar ya ba wa Sayyidina Abubakar haƙuri. Abu na biyu, ɗan adam yana yin laifi ya saba wa Allah mahaliccinsa, sai ya ɗaga hannu, sai kuma Allah ya yafe masa. To sai wani ka masa laifi sai ya ce ba zai yafe ba. To sai kai kuma sai ka roƙi Allah ka ce ya Allah, na yi wa wani laifi amma na gane laifina, na gane kuskure na, ina neman ya yafe mini, ya ƙi yafe min, Allah kai kuma ka yafe mini. To daman ai shi laifi ai hakki ne zai buƙata a kiyama. To idan ya ƙi ya yafe maka, kai kuma ka roƙi Allah, to Allah kuma zai yafe maka. Idan an je alkiyama sai Allah ya ɗauki wannan hakkin shi kuma daga wajensa, sai ya ce ga hakkin ɗan uwanka da ka ƙi ka yafe, na biya ka, shikenan. Da haka ka nemi Allah ya yafe maka. Na farko ka nemi ya yafe maka, ya ƙi ya yafe maka, to sai kuma ka nemi kai kuma Allah ya yafe maka. Da kai da shi duk bayan Allah ne, kuma ai Allah ne mai wuta mai aljanna. To ka nemi Allah ya yafe maka, to Allah sai ya yafe maka. Ba hakkin sai yake so a biya shi ba, to sai Allah ya biya shi, kenan.
To wannan bai waranti kamar wani ya ce shi kenan ai bari in fita dai in je in ta yi ma mutane laifi, daga baya na je nemi gafara, in ba su gafarta min ba Allah zai gafarta.
A'a, to shi kuma ai Ba a shi kuma an yi mana bayani, malamai sun ce ba a istihza, ba a isgilanci da harkar alaƙar cewa Allah ya yafe mini ko aikata zunubi ba a yi. Shi kuma wannan duk wanda ya wannan sunan isgilanci kuma Allah bai zai yafe masa ba yi, saboda yayi ne da gangan da ganganci. Ina fata ana fahimta. Kuma imaninsa da Allah da zai sa Allah ya karɓi addu'arsa, ai bai zai bari yayi wannan tunanin cewa bari in je ne ta laifi, in baka yafe min ba Allah zai yafe min ba. A'a, wanda ya nuna inkisar, ya nuna karyewar zuciya, ya nuna gajiyawarsa, ya yadda ya yi laifi. Amma yanzu wannan kaga ai yastahzi'u bi rabbihi wa yastahzi'u bi dinihi, yana izgilanci da ubangijinsa, yana izgilanci da addininsa. Zan yi a to ai wannan laifin da kace za ka yi, ai Allah ma kai masa laifi, don shi ya hana ka cutar da dan uwanka. Allah shi ya hana. To ya zaka ce kuma bari kai amfani da wannan daman ka yi abin da ya cutar da dan uwanka, kuma ka saba wa Allah, kuma ka koma ƙofar Allah ka ce ya yafe maka? Ai wannan wasa ne. Na'am, ba a cewa Allah baya yafe wa mutum komai da komai tunda ba shirka yayi ba, amma dai malamai sun faɗi cikin sharaɗin Allah ya yafe maka, kar ka izgilanci, kar ka zama kal mustahzi bi rabbihi aw al mustahzi bi dinihi. Wallahu alam.
Masha Allah. Allah ya samu dace. Isa tambaya mai bi ya ce wai shi na tambaya ne wai a yi bayani game da musulmi zai iya shiga coci ne wurin bautan 'yan Krista. To ina ta mashe ba mu saurare shi da kyau, amma dai za a yi mana bayani game da waton ya ake ce ma bayani game da musulmi zai shiga coci ne.
Malamai sun yi magana akan wannan matsala da yawa, sun tattauna a cewa musulmi yana iya shiga coci in certain circumstances da kuma ainihin wato yanayi. Misali, mutum yana iya zuwa coci saboda da'awa, ya isar da saƙo na Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya ainihin wato ko ya karantar, ko kuma an gayyace shi, zuwan nasa, ganinsa a wurin zai daɗa rage gabar da wanda ba musulmi ba yake wa musulunci. Amma yaushe ne musulmi ba zai je coci ba? Musulmi ya je ya tarayya da su a cikin wannan bautan da suke yi. Ai asalin bautan da suke, shi musulmi bai yarda da shi ba, saboda addininsa bai yarda da shi ba. Kuma wannan at-ta'awun ne alal ismi wal udwan, taimakekeniyar juna ne akan saban Allah da wuce gona da iri. Amma yayin da mutum ba bautar ta kai shi ba, a ya je musu gyaran watakila wani abu ne, ko kuma watakila ya je gurin wani, ko kuma ya je ya kai wani saƙo ya fito, ko kuma ya je ne ya yi da'awa ko na wannan da zai iya zuwa, babu laifi. Amma ya je ya saka kayan su a yi bautan a tare da shi, wannan bai halatta ba.
Mala, idan sun gayyace shi, kamar irin akwai abin da ke cewa courtesy visit kenan ko? Ya da ku zo kawai da mu kulla alaka mai kyau a zuwa a yi zaman lafiya da makamancin.
Eh, idan wannan ne, ai kaga shi samar da zaman lafiya ai matlab ne shar'i, abu ne da shari'a take da buƙata. In ta kai ga watakila kuma za ku gayyace su makarantun ku, wuraren ibadun ku, su zo a tattauna, wannan babu laifi, za ku iya zuwa ku tattauna. Idan kuma suka gayyace ka, ai yanzu ba ka je dan ibada ba ne. Ina so ka fahimce ni. A je saboda ibada bai halatta ba, amma a je don maslahar al'umma. Watakila ana faɗa, watakila ana rikici, watakila ba a samu fahimtar juna ba, ta kai ga sai an zauna an tattauna da juna. Wannan zuwan na a tattauna da juna don a fidda wani amfani ga al'umma gaba ɗaya, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, zai iya zuwa. Amma dai lalle haram ne musulmi ya je coci saboda sunan ibada, don wani ibada ba tasa ba ne, tasu ce can suka yadda da shi. To tunda baka yadda da wannan ba, haka bai kamata kai ba, kuma Allah bai baka dama kai ba. Allahu alam.
Allah ya samu dace. Sheikh, mai tambaya kuma MD wai kullum yasa in yana alwala shi ya manta ko hannu hannayensa ya wanke so uku ne ko so biyu ne, ya kurkura bakinsa, bai san adadin nawa ya yi. Sa'annan kuma maganar ya ake ce mai in ya sa a cikin sallah kuma.
Eh, bari mu ɗauki ɗaya ko?
Na, okay.
Ɗaya ɗaya. Na farko shine yana shakka akan alwala, ya wanke ko bai wanke ba. To malamai sun yi magana akan wannan, malaman fikihu Duk wanda ya zo yin alwala sai wata gaba cikin gaban sai yake shakkan ya wanke ta ko bai wanke ta ba, to ya ɗauka cewa bai wanke ta ba. Ka zo za ka yi shafan kai, sai kana tunanin ka wanke wannan hannun ko baka wanke ba. To ka ɗauka baka wanke ba, sai ka wanke ta ɗin, sai ka ɗora. Amma malamai suka ce duk abin da ka manta da sunan ka bar shi kamar lam'a ne, baka wanke shi ba, to idan ka zo abin da ya biyo bayansa kuma sai ka maimaita shi. Abin da ya biyo bayansa sai ka maimaita shi. Idan ka yi wannan, to za ka ga ka kori shaidan. Shaidan ne dama yake kawo maka wannan waswasin. Da haka ka wanke baka wanke ba, to kar ka tafi ka je ka yi sallah a haka. To ka wanke din, ka samu garanti cewa ka wanke. Sai kuma na biyu me ya ce?
Ok, na biyu kuma ya ce wai wurin sallah shi ya manta ko raka'a nawa yayi da sauransu.
Yawwa. Shi ma abin da yake a ka'ida a shari'a, wannan duk wanda ya shakka a sallah, kullum idan mutum yana tunanin raka'a biyu yayi ko uku, to falyabni alal aqal suka ce, sai ya gini akan kaɗan ɗin. Raka'a biyu ne ko uku, to shikenan sai ka mai da shi biyu. Waliyabni alal yaqin, waliyabni ala mastaiqana, yayi gini akan abin da yake da yaqini akan. Yanzu misali, kai ne ka zo kana sallah, sai zuciyarka ta gaya maka wai raka'a uku kai ko raka'a biyu kai. Yanzu a cikin nan wanne ne yaƙini? Raka'a biyu shine yaƙini, ai tabbas kayi raka'a biyu kam. Yanzu shakkan yana kan raka'a ukun nan ne, kayi ta ko baka yi ta ba. To wal yatrahi shakka, ya jefar da shakkan, wal yabni ala mastayqana, sai ya gini akan abin da yake da yaƙini. Kenan abin da zaka yi, sai ka ɗora akan guda biyu kai, sai kai uku, sai kai huɗu, shikenan sai kai sallama. Wannan shine abin da shari'a ta ce kai, wallahu alam.
Kawai dai mai tambayan kamar shi nashi nan yana gwada daiman kullum yana maimaita ni.
Wake kullum yana yi.
Eh.
To wanda Eh, to da wanda yake kullum yake yi, malamai suka ce idan ya gina akan wannan din, ai dama shi dan ne yake kawo masa, to ai ya samu solution.
Yana da cutar mantuwa ne.
Da haka idan ya shakkan sai yayi, da haka zai kori shedan din. Da haka zai kori shedan din. Kawai da kaji kana shakka, to ka mai da shi kaɗan din, to shedan zai ga cewa kai me ka fi ƙarfinsa kenan, tunda ka samu garanti. Ai damun kana shakkan kayi biyu ne ko kayi uku, to shikenan ai biyu kam tabbas kayi, to me da ita biyun kawai sai ka ɗora na uku, shikenan. Yin haka in yi wata ɗaya wata biyu yana wannan, to shedan din zai kore shi, zai kori shedan, zai tafi insha Allah.
Sheikh, ya shi guda guda ya yi tambaya game da gaisuwa a musulunci, wai da ka zo ka ce wa mutane ina kwana, ina wuni, ko kuwa ka tambaye su ka zo ka yi musu gaisuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wanne ya fi?
Abin da ya fi dacewa, gaisuwan kala biyu ne, akwai gaisuwa na al'ada, akwai gaisuwa na musulunci. To in dai gaisuwa na musulunci ne, assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan shine gaisuwan musulunci kuma shine gaisuwan yan aljanna. Wa tahiyyatun fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Gaisuwan yan aljanna assalamu alaikum, qilan salaman salama, haka Qur'ani ya faɗa. To haka mu ma musulmi abin da aka ce mu gaida junanmu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ɗa zai gaida ubansa, assalamu alaikum wa alaikum salam. Baba zai gaida ɗansa, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mata za ta gaida mijinta, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Akwai ƙari na biyu shine almusafaha, miƙa hannu a yi musafaha a gaisa. Shi kuma shari'a ta ce mana duk wanda ya zo ya gaisa da ɗan uwansa suka yi sallama suka yi musafaha, to kafin su rabu Allah zai yafe musu zunubin su gaba ɗaya. Haka Imam Nawawi kawo na hadisin cikin Riyadus Salihin. To kaga wannan yana nuna mana muhimmancin bayan mun yi assalamu alaikum mu yi musafaha mu gaisa. To kuma kaga ba wanda ka fi son Allah ya yafe masa irin babanka, ka gaisa da shi, ko kuma wanda ka fi so Allah ya yafe masa irin ɗanka. Baba sai ya miƙa hannu sai ya gaisa da yaro. Kuma ƙa'ida a shari'a aka ce an fi son yaro a babba ya fara miƙa wa yaro, sai yaro kuma ya karɓa. Amma idan yaron ma ya miƙo wa babba, to sai ya ƙoƙari sai ya karɓa, ya tuno hadisin annabi ne ya ce ayi. Kai ya ce a ya rena ni, ya zai zo ya bani hannu, ya za a kaza, ko kuma ya za a ce min assalamu alaikum. Assalamu alaikum shine Allah ya ce a faɗa. To ina kwana, Ina gajiya, ina wuni, wannan gaisuwan al'ada ne, shi ma ba laifi za a iya yi. Idan mutum yana so ya yi gaisuwa na musulunci, assalamu alaikum. Idan kuma na al'ada zai yi, to ina kwana. Idan ka ce wa mutum assalamu alaikum, to fa dole sai ya ce wa alaikum assalam, saboda shari'a ta ce in ka yi wa mutum gaisuwa ya amsa. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, haka Qur'ani ya ce mana. A sannan idan kuma na al'ada ne, to wannan kuma kana dama kai shiru ka ki kula shi. Yanzu idan mutum ya ce ina kwana, baka kula shi ba, a addini ba gaisuwar addini ya maka ba, gaisuwar al'ada ne. In ka kula shi ya yi kyau, yana da kyau ka kula shi ka amsa. Amma in baka kula shi ba, Allah bai zai kama ka ba kula shi ba, saboda shi ma ba gaisuwar addini ya maka ba. Da haka idan za mu yi wejin mu ga wanne ne ya fi, to sai mu ce gaisuwar musulunci shi ya fi, assalamu alaikum wa alaikum salam a matakin farko. To za mu iya haɗa guda biyu, assalamu alaikum wa alaikum salam, ina kwana, lafiya, ina gajiya, ya yi aiki, ya iyali, ya kaza kaza. Wannan kuma sai a ɗora shi. Kaga an yi na musulunci a farko, sannan sai kuma aka zo aka yi na al'ada. Da haka duka za a iya. Da haka kuma duk wani gaisuwa da ka sani, wannan shine gaisuwa na shari'a. Tsugunawa a gaida wani, wannan al'ada ne, ba addini ba ne. Sun koya kuna lafiya, ya gajiya, ka haɗu da babban mutum, ranka daidai, ina gajiya, lafiya, kana sunkuyawa, duka wannan al'ada ne, ba addini ba ne. Abinda shari'a ta ce a yi, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yanzu mun zo zan gaishe ka, kai babban mutum ne, ce Amir, na gajiya, lafiya. Ai kaga ana yi saboda girmamawa. To wani al'ada ne, ba addini ba ne. Amma musulunci ce, Amir, assalamu alaikum, na gajiya, kaga na gaisa, mun gaisa. Yanzu kafin mu rabu, Allah ya yafe mana zunubin mu. Yanzu akwai falala da ya wuce wannan? To wasu kuma zuwa suke kwanciya ma suke flat, zai gaida babban mutum sai ya kwanta. Inda ake a al'ada, a gargajiya, a masarautunmu, duka wannan al'ada ne, gargajiya ne, ba addinin musulunci ba ne. Kuma yanzu ana so ne a nuna mutane ga abin da shari'a ya ce, sai a ƙoƙari a aikata abin da shari'a ya ce, a bar kuma al'ada wata ta saba shari'a. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya samu dace. Sheikh, akwai wanda shi Malam da ya ce wai a kara bayani ko kuwa yi wa jama'a nasiha ko matasa musamman, ya ce game da sayar da sallah.
To, abin da shi dan uwa ya faɗa magana gaskiya ne, kuma mai like wannan gidan TV naku mai albarka, saboda darajar sallah da matsayin sallah, ku ware wa sallah ko da 15 minute ne a sati, ko da 30 minute ne, a rinka magana akan muhimmancin sallah da yanda ake yin sallah ma a aikace. Ina ba da wannan shawaran. Bayani matakin farko, bayani akan muhimmancin sallah, haɗarin barin sallah, amfanin sallah a rayuwar ɗan adam. Wannan yana da kyau. Idan ba za ku yi anan ba, ka yi mun magana daga Najeriya, zan rinƙa yi maka minti 15 dai ko minti 20 zan baka wannan, ko a kawo wani ya zo ya yi a nan, da kuma yin sallan a aikace a nan. TV yana kallo ne, ruku'i ne haka, na ce wannan shine ruku'i, ga yanda ake daga sami Allahu liman hamidahu, ga yanda ake ɗora hannu a nan ake ko nan ko yaya ake, ga yadda mata za ta yi. Idan kayi wannan, gidan TV nan zai albarka sosai.
Na tawa kamar mun yi tunani daidai kenan.
Yes.
Ko kuwa tunanin mu ta yi ɗaya. Saboda kan wannan shiri, tunda da ya zama fatawa yadda za a fassara wa mutane yadda ake sallah kamar yadda ya kamata a aikace. Insha Allah dama shirin nan minti ya ke ce awa 1.5 ne shi wannan shiri. To za mu zabi kowace Juma'a da safe kafin mu soma shiri ko kuwa kafin a kare shiri, minti 15 na ƙarshe ko kuwa 15 na farko.
Tabbas.
Za mu yi bayani akan sallah da kuma aikace har a gama insha
Wallahi wannan zai muhimmanci saboda ita ne babban ibada. To, abu na farko shine, malam, me yasa mutane samari suke ƙin sallah ko suke wasa da sallah? Kai ma kana da laifi, ni ma ina da laifi, wancan ma yana da laifi. Ba su san muhimmancin sallan ba. Suna musulmi amma ba su san muhimmancin sallah. Wani zai ce, to ya za a yi musulmi bai san muhimmancin sallah ba? Zai iya yiwa ya yarda da Allah amma bai ɗauka sallah wani yana da muhimmanci ba.
Da haka akwai buƙatar malamai a hudubobin Juma'a, a majalisai, wurin karantarwa, gidajen talabishin irin wannan da kuke kula, ku ta maimaita. Ka lura, gwamnati duk abin da take so a yi, a yi, a yi, a dole a yi, tana yawan maimaita shi. Amma ba ma yi, sai kaɗan kaɗan. In dama kawai ma an ma rena maganar sallah, da an zo maganar sallah ma mutane ba su damu ba, kawai ai maza maza a wuce. Ku yi emphasis a kai, to zai wayar da kansu. Abu na biyu shine haɗarin barin sallan. Ya kamata mutane a gaya musu cewa fa wanda baya sallah fa ba zai shiga aljanna ba. Kai saurayi, kai matashi, da kai nake, wallahi idan baka sallah ba za ka shiga aljanna ba. Kuma manzo Allah ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Abin da ke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba shine sallah. Man aqama faqad aqama ad-din. Duk wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini. Duk wanda kuma ya bar sallah ya bar addini. Ai wani malami yake cewa ai babu musulunci idan ba sallah. La islama biduni sala. Wani ya ce to wa ayyu islamin biduni sala? Wani irin musulunci ne wannan da babu sallah a ciki? Wani irin musulunci kake da kake wasa da sallah? Irin wannan kalmomi na zaburarwa ya kamata a rinka gaya wa matasa cewa ba za ku samu rahamar Allah ba idan ba kula da sallah ba. Duk wanda yake wasa da sallah alama ne na munafiki. Da haka yana da kyau, wajibi ne, dole ne. Allah ya yi umarni a yi sallah, manzo Allah ya yi umarni a yi sallah. Duk malaman duniya gaba ɗaya ba wanda ya wasa da maganar sallah. To ya wani yaron matashi zai zo yana wasa da sallah ko ya rinka zaɓa, ya yi azahar tunda a cikin mutane ne, ba zai azahar ba, ya je ya magariba tunda an haɗu a wani guri, ko wataƙila wani baya ma sallah sai Juma'a kawai. Malam, wallahi a cikin musulmi akwai wanda in ka gan shi a masallaci ran Juma'a ne zai ɗauki sallah yanzu zai wanka ya tafi. Shi abin da ya gani wannan shine ya zama dole. To bayan wannan akwai waɗanda ma iya sallar Idi ne kawai suke, da ƙaramar sallah da babbar sallah. A cikin sallar Idi ma akwai wanda kai na babban sallah kawai yake zuwa. Akwai wanda kuma sallah kawai ya zaɓa ne, zaɓa yake. Duk ba a cikin musulmi ne ake wannan abun. Yasa na ce wannan program akan sallah is very important, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka samari, muna kira gare ku, da samari da waɗanda ba samari ba, duk wanda yake son rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala, to gaskiya ya rinka yin sallah. Idan baka sallah, kai da aljanna kam sai dai ka ga ana shiga. Wallahi ina gaya maka, idan ba a yi sallah ba, ba za a shiga aljanna ba. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Abu na farko da za a yi fa fara yi wa bawa hisabi ranar tashi alkiyama ita ce sallah. Idan an samu sallah ta cika, in dai sallah ta cika, malam, ka ji wani falala wannan hadisin. In aka samu sallah ka complete, kayi kayi ta kayi kayi sallan nan lafiya lau, babu damuwa, Allah zai ce wa mala'iku, kar ku bincika sauran aikinsa, kurin ku tura shi ya tafi gidan aljanna.
Allahu akbar.
Amma idan aka samu wannan sallar ta samu rauni, Allah Tabaraka ta'ala ya ga sallar ka baka cika ba, wata ba a yi ta mai kyau ba, ka tsallake wata, Allah zai ce mala'iku, ku bincika mini sauran ayyukansa gaba ɗaya. Fa huwa lima siwaha adya'u. Tun da ya wulaƙanta sallah, to sauran ayyukan ya fi lalata su ma. To nan asiri ne a kin yin sallah, malam. Ai sallah, ai rashin yin sallah barin aljanna ne, ka zubar da aljannan ka ne. Amma in ka riƙe sallah, in dai ka kama sallah kana yi daidai, to rufin asiri ne, Allah zai tsallakar da kai, a ce sauran abubuwa ma ba sai an duba maka ba. Da haka wannan is very important, kuma magana ce wannan mai tsada, kuma ya kamata din a rinka kula.
Za mu yi ƙoƙari inda so samu ne, ba ko da wurin masauki ba ne, za mu samu mu full program ne, ko awa nawa ne, mu zo muna raɗaɓa muna bugawa kafin a gama insha Allahu. In ba nan kuma ko can ma ne za mu samu.
Eh, insha Allah, sai dai can dai an samu lokaci aka yi waya, sai mu yi muku shi full, sai mu turo muku shi a abin nan.
In Allah ya Insha Allah.
Insha Allah, Allah sa a dace.
Sheikh, mun gode. Sheikh, tambaya na ƙarshe kafin in zo kan wanda ke kan Facebook da sauransu kuma, wanda ta yi magana game da mijina da mata biyu, idan ɗan guda ba lafiya ko wancan mata ba lafiya, shi ce to shikenan, wannan kuma ke ma yarki guda ko ɗanki guda ba zai je makaranta ba, da makamantan ta yi dai bayani sau game da wannan magana.
Sai ka ɗan maimaita, ban gane me take so ta ce ba, dan bayanin nata yayi tsawo ne.
Tsawo, na'am.
Amma kai tun da ka fahimta me take so ta ce.
Me ka fahimta?
Waton tana nufin kwata-kwata ba adalci kenan. Saboda idan ita nata yara ba lafiya, wa'ancan har yanzu za su tafi makaranta. Amma idan wa'ancan yaransu ba su da lafiya, sai a ce kamar shi ma yaransa ba za su je makaranta ba. To ina ta ma magananta dai yayi tsawo. Saboda ta kawo wani guda kuma cewa in ta fito ina in ita ta je ziyara yana so ya amfani da ita da maka wannan gaskiya shi saboda tsawon bayani ban gane ba, amma wanda na fahimta shine wannan. Amma dai almuhim tana gwada akwai wani element na rashin adalci.
To ya kamata maza su sani cewa kamar yadda wannan mata ta yi, su mata suna da sa ido, suna da kula. Kaga wannan kyamarar, wallahi ba ta kai mace sa ido akan mutum ba. Wannan kyamarar mace tana karanta namiji daka da waje. Yanzu kaga wannan hulan da ka saka a haka, in kana da mata biyu, to za ta gane cewa yau kana ɗakin wani, ta ga hotonka, ga ai yayi wanka, ya saka agogo, ya saka hulansa a nan. To za ta gane kuma ita ma in ta zo ɗakin, in ka zo ɗakin ta ranar da za ka fita program, kana irin wannan wankan, in ka kuskura hulan naka ya ɗan yi haka, kaga haka da kuskure ba, kaga in yi haka za ta ce a ai saboda ita ne. Wallahi akwai wanda wannan live ya faru ne. Za ta ce eh, za ta ce ai idan tana ɗaki, kana ɗakin wance, kana wanka, ka saka riga mai kyau, ka sa hula, ka sa turare, ka yi kaza, amma in ita ne saboda ka wulaƙanta ta, ba kama damu ba, baka yin kwalliya mai kyau. Suna da bala'in saka ido da lura. Abinci sai ta bincika daga idan kana wancan ɗakin kana cin abincinsu sosai, ko in ka zo wajen ta baka cin abinci. Wanka da canja kaya har suna gane, a ai ni ɗaki na dama baka canja kaya, ai ni kazama ne, ni ba za ka canja kaya ba. Amma kullum in kana ɗakin wancan ana ganin kayi ado, kayi kwalliya. Suna da sa ido, suna da kula. Duk namijin da bai fahimci mace, bai gane ba, zai sha wahala a hannunta. Kuma haka za ka haƙuri da ita, baka isa ka canja ta ba. Yanzu wannan ai kaga ganewa ta yi, ba mijin ne ya ce na kafa doka a gidana, idan 'ya'yanki ba su da lafiya wancan za su je makaranta, idan 'ya'yan wancan ba su lafiya naki ba za su je makaranta. Ba faɗa ba, amma aikinsa ne ta gane, wanda kuma wannan zalunci ne gaskiya. Hada zulm. A me yasa idan wancan 'ya'yanta ba su da lafiya, me alaƙar rashin lafiyan wancan matan 'ya'yanta da ka zo ka hana 'ya'yan wannan zuwa makaranta? Bai shafe su ba. Ba alaƙa tsakanin hanyar jirgin sama da na ƙasa, ba alaƙa, akwai bambanci gaskiya. To me yasa kuma ita za ka rinka nuna bambanci a kanta? Kana tsoro ne? Matan ne ta ce maka ka hana 'ya'yan wancan zuwa makaranta saboda nata ba su lafiya? Idan mota ne ake ɗauka ake kaiwa, to yaya ka bambanta? Da haka ku ji tsoron Allah, ku yi adalci. Ya zo a riwaya cewa duk mutumin da yake da mata guda biyu bai yi adalci tsakaninsu ba, ran tashin alkiyama zai tashi ne kamar skeleton, kuma zai tashi ɓangarensa a shanye haka. Duk wanda ka gan shi a kiyama nan yana da shan inna haka, yana tafiya haka a shanye, to wanda ya yi aure bai adalci ba kenan. Ku sani ya ku maza, ba za ka shiga aljanna ba idan ka zalunci matanka, sai Allah ya maka azaba akan wannan zaluncin da ka yi. Wancan maganar da take faɗa malam, kamar in na fahimta baya kawo mata ziyara ko baya kula da ita, a'a ga aikinsa ya dawo akara yanzu kaza kaza da sauransu, ita ma kuma tana nan, amma sai ya zo kawai ba zai kula da 'ya'yansa ba, ba zai abin da ya kamata ba, sai zo ya nemi buƙatar ta kawai ya ce zai kwanta da ita, amma sauran responsibilities, sauran hukuk, sauran hakkoki da take da shi a kansa baya yi, amma in buƙatarsa ta ɗan adam ya zo sai ya neme ta. Abin da take nufi kenan, iya abin da fahimta. To a nan gurin yar uwa, abin da zan gaya miki shine ba a rama laifi da laifi. Mai gidanki ya miki rashin adalci, ya yi wa 'ya'ya rashin adalci, sannan kuma ya tauye miki wasu hakokinki, wannan duka laifi ne based on fatawanki da tambayan da ke, dan ba mamaki shi ma yana jin mu, amma mun ba da amsa ne based on narration da ita matarsa ta yi. Bai yi daidai ba, kuskure ya yi. To kuma shi ma ai yana da hakki a kanki, shine hakkin saduwa da alaƙar aure. Yanzu shi ya tauye miki hakkinki, Kin kawo complain, kin yi fatawa, a yi masa faɗa, a yi nasiha don ya gyara. To kuma ke ma sai ki zo ki tauye masa nasa hakkin. Yaya in an yi laifi za a gyara laifi da laifi? Tunda ba kai ba, ni ma ba zan yi ba. Idan ya zo ya neme ki, ki ba shi buƙatarsa. Ki sani hakki ne Allah ya wajabta miki ki biya wa mijin ki buƙatarsa. Ba zai je nemi mata ba, ba zai je nemi mata. Kamar yanzu jiya na amsa wata fatawa a Najeriya, wata mata, ita kuma ɗabi'ar ta ita ma idan anytime mijinta ya zo ya neme ta, "I'm not in a mood, I'm not in a mood, please, I'm not in, don't disturb me." A'a, yace, "Madam, how are you behaving like that?" Yace idan na fita na je na nemi wata mata, ita ce, "A kana sha'awar mata a waje kenan? Ashe haka zaka gaya mini?" Kawai sai ta mai da abin issue. A to ke baki bashi hakkinsa ba, kuma ya gaya miki haɗarin da zai iya fuskanta. Tunda baki bashi damarsa ba, zai iya zuwa ya nema. Ba ya ce ya nema ba ne, amma wannan shine dalili da yakan sa wasu maza su je su nemi mata, saboda matansu na sunna ta ki da ba su haɗin kai. Yanzu ke mai gidanki yana miki wannan laifi, misalin bai gyara ba, kuma ke kin zo kin hana shi bukatarsa, to sai kika ji kuma yana neman mata, kaga laifin ya zama huɗu ko ya zama uku. Don haka ki bashi bukatarsa lokacin da ya neme ki, ki gyara jikinki, ki ce na sauke hakkin Allah akan ka, kai ma kuma ina bin ka nawa hakkin da baka yi ba da kuma hakkin 'ya'yanka. Ku zauna lafiya da mazajen ku. Aure yanzu yana da wahala, samun miji na ƙwarai yana da wahala. Ki gode wa Allah mijinki baya neman mata, baya shaye-shaye, kuma baki complain akan ya barki da yunwa ba. Some mistakes haka da ake, slight mistakes da ake, ai ƙoƙari cikin diplomasiya, cikin lalama, ku yi ƙoƙari ku gyara. A samu wani da yake ganin darajarsa da kimarsa, a gaya mai abin da ya ba daidai ba ne. Ko ke tare da dukkan girmamawa ki ce, "Malam, na ji fatawa, mai gidana, na ji fatawa, wannan abin da kake behaving nan ba daidai ba ne. Idan bai kai yaran makaranta ba a ranar da wancan ba ta da 'ya'yanta ba lafiya, ɗauke su ki kai su, ki kira wani ya kai su makaranta su yi karatun su, shikenan ku zauna lafiya. Kada a kashe aure saboda wannan." Dan na ga ranki ya ɓaci sosai, kina cikin fushi kike wannan bayani. Ki ba shi hakkinsa, ke kuma hakkinki da ya riƙe ki nemi Allah ya karɓa miki. Wallahu alam.
Sheikh, mun gode sosai. Ina ta wannan shine ƙarshen tambaya, kuma lokacin mu yayi, amma dai bari in karanta wasu messages da suka zo daga wato Facebook. Usman Mai Karfi ya ce Allahu Akbar. Alhassan Mahmud ya ce masha Allah tabarakallah. Sannan kuma Buki Ola ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Very interesting and educative lectures. Please extend my regards to Malam. He is most welcome to Ghana. I listen to him a lot and his fatwa guides me in all I do. Jazakallah khairan. Buki from Sakumono kenan. Malam, kire tana gaisuwa kuma.
To muna amsawa. Muna amsa.
Sakumono. Na'am. Alquran TV ce masha Allah tabarakallah. Alimatu Yakubu Alima, ake Alima wai masha Allah. Abdurrahman Ali kuma ya ce Allah bless you, amin. Wannan Buki ta yi tambaya wai please, after Salah Isha I prayed Shafa'i and left the witr prayer so that after praying Tahajjud then I pray the witr, then I overslept. Please ask Malam, how do I pay the witr prayer? Jazakallah khairan, amin. Na'am, Sheikh.
In response to your question is that it is not compulsory to pay witr, qada on witr. It's allowed when you have time, ample time, you can pray your shafa'i and witr. And if you leave it after doing your tahajjud, and it comes that you have never have time or get time to pray a witr, it is not compulsory to pay it or to make it as al-qada, because it is not fard prayer. So it's allowed. You can do, if you get a time, you can do it. If you don't have time, you can leave it to tomorrow, inshallah. You will just pray it, inshallah.
Inshallah. Inshallah. Ubaida Umar, Hajiya Ubaida, Hajiya Ubaida now. Well, Alhamdulillah for Islam, may Allah continue to grant our Islamic scholars with abundant knowledge. Amin.
Amin, ya Allah.
Okay. Kuma na gane Hajiya Ubaida don Hajiya kuma tana tare da babban shehin mu guda namu.
Masha Allah.
Allah ya samu dace. Hajiya, mun gode. Sheikh, ina ta ma lokacin mu ya kai. Ga shi nan dai akwai tambayoyi da dama kuma da suka zo a WhatsApp. Kawai dai lokaci ta yi. Assalamu alaikum, please, I want to ask Malam about leadership of women in Islam.
It is very long story and there's many diversion on by scholars.
But sincerely speaking, Islamic does not allow a leadership of women just as there are some specifications. Sometimes she can lead, sometimes she cannot lead. So it is an issue that is very, very diversification between ulama on it. I cannot say that it is haram. It is haram mutlaqan to women to be a leader. And I cannot say it is halal for a woman to be a leader. There's different views of ulama on it, and there are some conditions for being her, which kind of leadership that a woman can lead, which kind of leadership that woman cannot lead. Because leadership differs. There are many leadership. So we don't know which kind of leadership our brother is asking. He has to specify it. And as I have told you, this kind of fatwa, it is not a kind of fatwa that someone can just say it in a one word. No, it needs explanation and explaining the conditions and so on and so forth. Maybe we can leave it next time, inshallah, or we'll try to answer it for you and send it to you, inshallah. Or let him specify the kind of leadership that he is asking on it.
But Sheikh, I think the questions that we have here, maybe unless we do a recording and probably or another time when we are in Nigeria, we sit and then deliver.
Okay, no problem. Thank you.
Do these things because muna da niyyar shigowa insha Allah.
To yayi.
Ko?
Sai ka taho da kyamarar ka kawai. Da komai da komai ka tara, in ka tara tambayoyinka sai ka zo sai mu ta bugawa.
Dama a nan. Kuma insha Allah jama'a ku yi haƙuri, ina tama lokacin mu ya riga ya kai. Kuma Malama Aisha za ta zo muku da Understanding Islam. Isa ku yi haƙuri. Mun aje questions na mun samu malam ya ba mu mu yi a recorded version Fatawa with malam so that we can answer questions na a zo a play muku insha Allah ta'ala, because you have as many as about 15 questions or something like that on WhatsApp.
Insha Allah. Insha Allah. Oh, masha Allah, masha Allah.
Ba lokaci, lokacin mu da ya riga ya kai. Sheikh, na ƙarshe dai muna so mu gane ko kuwa ya mana bayani, don mun sa jin a cikin maganganunka ko kuwa cikin wa'azinka batun akwai batun shi malamin mu Sheikh Jafar Mahmud, Allah ya ji kanshi, inda kake maganan shi. So muna so mu gane me alakan malam da kuma Sheikh. Akwai wani lokacin na tuna a cikin wani wa'azinka da kai magana lokacin da wani Balarabe ya zo Kano da gaisuwa, malam ya ce ma ka je ka kawo takalmin Balarabe, aka je ba a gani ba.
Kwarai kuwa.
Na tunawa kai labi ka ce Balarabe ya ce ai nan ne ayal.
Kwarai kuwa.
So Na ji Dr.
Kwarai da gaske.
Abdullahi Garin Kaya yana cewa wai Balarabe shin ne da murya yana ai nan ne ayal. Na Sheikh, ya alaka da Sheikh Jafar Mahmud? Na'am.
To alhamdulillah, sunana Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Ni dan Najeriya ne, alhamdulillah.
Kuma na ga masallacin ka na Gadon Kaya, wai Ƙofar Gadon Kaya a Kano.
Kwarai kuwa.
So what's the relationship?
Masallacin ne yake ƙofar Gadon Kaya. Yawa, kuma shi ma Malam Jafar ɗin a Gadon Kayan yake.
Allahu akbar.
Da haka shine ake cewa Gadon Kaya din.
Gadon Kaya, okay.
Sannan muna da alaƙa da Malam Jafar tun muna yara. Malaminmu ne, ubanmu ne, kuma jagoranmu ne. Tun ban yi aure ba, tun ina ƙaramin yaro. Dan shi ne ma dalilin zuwa na Kano. Asali ni mutumin Bauchi ne. Wani gari ana ce da shi Giyaɗe. Kuma Giyaɗe.
Mai? Giyaɗe.
To asali kuma asalin asali inda aka haife ni, ni mutumin Gombe ne. Yawwa, Gombe garin mahaifiyana, Bauchi garin babana. Don haka lokacin da mahaifiyata ta rasu sai na dawo garin babana. To daga garin babana kuma sai na ji da'awan Malam Jafar. Sai na koma Kano saboda Malam Jafar. Shi ne malamin farko da na fara haɗuwa da shi. Da haka a wurinsa na yi duk karatun da na yi, kuma shi ya taimaka mini har ma na tafi Jami'ar Musulunci ta Madina na yi karatu. Da haka alaƙa ta da shi kamar jini ne da tsoka. Ni nake masa limanci, na'ibanci, in yi ladanci a masallacinsa in baya nan, na yi limanci, in yayi tafiye-tafiye ni nake riƙe masallaci, makaranta islamiyya ni nake yi, da makaranta da aka buɗe firamare shi ma dai duk kullum muna tare da shi. Duk karatukan da ka sani, tafsirin Alƙur'ani da sauran ilmummuka, alhamdulillah tare muke. Shi yasa da ɗin ma ake ce mu ma muna samari ana cewa Abdallah Ja'far ake cewa.
Abdullah Jafar.
Eh, saboda alaƙa da muke da shi. Haka na je jami'ar Madina da na dawo, kuma dai ina tare da shi a matsayinsa na malamina, na ci gaba da yin karatun. Ban ce dan na yi jami'a na gama ni ma zan zauna, a'a, a nan Gadon Ƙayan na zauna a gindinsa, ina tare da shi, kuma na ci gaba da hidima da ladabi da biyayya. Komai ina yi masa, na ɗauki karatu a wurinsa, na masa hidima, na yi aiki a gidansa, na yi masa wanki, na masa guga, na tuƙa masa mota. Komai dai da ka sani na hidima gaskiya ina yi masa, kuma ina bin sa duk karatuttuka da yake da wanda yake a wajen gari. In ina da dama, ina dama yakan ɗauke ni mu tafi. Idan zai a cikin gari ma ina riƙe littafi in bi shi in zauna a gindin kujerarsa duka dai. Ma'ana alama intimacy ɗin da ya kai iyaka har kuma lokacin da Allah ya ɗauki ransa. Da haka malaminmu ne kuma babanmu ne, kuma alhamdulillah mun amfana da shi sosai. Duk wani abun da zan yi na da'awa da karantarwa, ina tabbatar maka akwai ladan Malam Jafar a kaina. Duk abin da ka san zan yi, saboda ya taimake ni iya taimako sosai kuwa a rayuwa. Ba ni da wani abun da zan iya faɗa illa in yi addu'a Allah ya bani dama ni ma da zan kyautata wa 'ya'yansa da iyalinsa, saboda alaƙar da muke da shi sosai. Wasu da yawa sun ɗauka ni ɗan uwansa ne na jini ko a gidansa nake ko wani abu. Abun ba daɗi har yanzu in na kwanta bacci na yi mafarki.